Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine gidan da muke magana da yake Tunga, Ɗorayi Babba kenan. In ka taho daga ƙarshen waya, in ka taho daga ƙarshen waya, akwai titi da ya taho gidan sarki, da gidan sarki ana yin sabon titi da ya ɗauka daga nan gidan sarki zuwa Ring Road. To in ka taho akan hanya za ka zo Tunga ƙarshen ciko, daga nan akwai masallacin Imamu Muslim. Can titin da kake gani gidaje ne guda biyar, na shidan shine gidan. Shine ɗauka daga bakin titin, sabon titi ne gashi nan ana ta zuba ƙasa ana yin aiki, yanzu ake kan construction na aiki ɗin. Gashi nan titi, motoci ababen hawa suna wucewa, babu nisa. Gidan shine na biyar daga gidaje biyar, shine na shida. So wannan shine gidan gashi nan. Akwai gate ko ta ina gidajen a rufe yake, layin close a rufe yake, a rufe yake. Wannan shine gidan, yana ɗauke da three bedroom, three bedroom fa, banɗaki guda biyu, akwai kitchen, akwai rijiya, an yi mata wiring da somo kawai za a ɗora da tanki. Bari mu shiga. Salamun alaikum. Wannan shine driving ɗin. Kana shigowa gashi nan akwai ƙofan falo, akwai ƙofa ta bedroom guda ɗaya, akwai banɗaki. Bari mu fara da banɗaki ɗin. Wannan shine banɗakin. Public banɗaki babu laifi shi ma gashi nan. Masha Allah. Masha Allah. Daga banɗakin ka taho ka taho sai bedroom ɗin. Ga ƙofofi, yana ɗauke da ƙofofi masu kyau. Gidan masha Allah komai ya ji. Wannan shine bedroom ɗin na waje. Shine wannan. Wannan ita ce rijiyar da ke cikin driving ɗin. Driving ɗin gashi masha Allah. Kowace mota zai iya ɗauka. Wannan ita ce ƙofar shiga falo. Wannan shine falo ɗin. Gashi nan ya sha kwalliya. Masha Allah, ya sha POP, ya sha kwalliya. Gashi nan duk girman kujeru zai ɗauki. Falo ƙato. Wannan shine kicin da yake cikin falo ɗin. Masha Allah, shi ma kicin yayi. Bayan kicin ga ventilation a ciki. Ga ventilation a ciki wanda za a yi wanke-wanke, yana gefen kicin ɗin. Bayan sai waɗannan two bedroom ɗin guda biyu, akwai toilet a tsakiyarsu. Masha Allah. Bara mu ga toilet ɗin. Toilet ɗin shi ma ƙato, tile har sama. Ɗan goge-goge da share-share rage kawai. So wannan shine bedroom ɗin. Gashi nan shi ma masha Allah duk girman gado zai ɗauke shi. Yana ɗauke da winduna guda biyu. Za a sha iska sosai. Sai dai bedroom ɗin gashi can. A ɗakuna babu laifi, maka maka. Duk girman gado zai ɗauke su, komai da komai zai ɗauke ciki. Sai ventilation inda aka saka windunan guda biyu na bedroom ɗin. Wannan shine. Mun dawo falo. A falon shine ke burge ni. Falon babba wanda komai zai ɗauka. Mun sake fitowa driving ɗin. Ana ta shirye-shiryen wanwankewa. Ana ƙara fenti ne sai a wanwanke. Wannan shine gidan. Hagu da dama ko ina gate ne a gidan. Na shigowa kwararon ba, wancan shine shi ma close ne. Akwai gate ta kwararon da ya tafi.
Ba nisa da titi. Wancan kuma gashi can shine titin shi ma da gate in ka to daga Ɗorayin titin, sabon titin da ya wuce zuwa Ring Road Tunga kenan. Wannan shine gidan, masha Allah, alhamdulillah. Gashi da kwashe-kwashe kuma. Allah ya kawo mai saya.